أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء
بما كانوا يعملون. وقال الذين كفروا a hankali ko ake waɗanda suka yi kafirci, mushrikai da Yahudawa, suka ce lillazina amanu, saboda imanin da muminai suka yi, wato ba muminan suka gaya, wato ba magana suka yi da su kamar yadda za a ga miran yana tafiya, wato suka ce da muminai saboda imanin da suka yi, lauka na khairan, da a ce musuluncin nan wani alkhairi ne, ma sabaquna ilai, irin waɗannan ƙananan mutane, talakawa, bayi, baƙi, ƙabilu, da ba su imani da ba za su riga su ba, ma sabaquna ilai, da ba za su riga mu, da wani abin alkhairi ne. Idan lam yahtadu bihi, idan ya kasance ba su fahimci abu ba ko ba su gane abu ko ba su suke yi ba, to sai kuna haza ifkun qadim, sai su ce wannan tatsuniya ce da ɗaɗɗiya, wato asadul awwalin, wannan wani ƙage ne wanda aka ƙirƙiro da daɗewa aka zo yanzu kuma ake gaya mana, wato suna nufin Ƙur'ani kenan. Don saboda akwai Abdullahi bin Salam, ba Yahude ne, shugaba ne, limami ne na Yahudawa, ya musulunta. Akwai kuma waɗanda suka kasance matalauta sosai irin su Abdullahi bin Mas'ud, irin su Bilal, irin su Suhaib, da waɗansu ƙabilu waɗanda su ba kowa ba ne na Larabawa, in su Jihaina nan, wato Asalam, wato ya kasance suka musulunta. To saboda haka ɓangaren mushrikai suna cewa da wani abin kirki da su za su riga waɗannan talakawa. Yahudawa suna cewa ai da wani abin kirki ne babu yadda za a yi wannan Abdullahi bin Salam ya riga su. Shi Abdullahi bin Salam ba Yahudi ne, daga shigowar Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina lokacin da ya yi hijira, ya dube shi ya tabbatar wannan fuskar ba fuskar makareci ce ba, Ya tabbatar cewa wannan lallai yana iya zama wato annabi na wannan zamani. Amma tunda ike ina da masaniya, ina da ƙwarewa akan wannan lamari, bari ne masa tambayoyi. Idan ya amsa, to na tabbatar annabi ne. To wannan ce ta sa ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallama cewa abubuwa guda uku nake so in tambaye ka. Na farko, ya ake samu cewa idan aka haifi yaro sai a ga wani ya kama da uwarsa, wani ya kama da ubansa? Me yake jawo haka? Kuma sannan 'yan aljanna in sun shiga aljanna, da me za su fara ci? Kayan aljanna me za su fara ci? Wannan su ne guda biyu daga cikin irin abubuwan da ya mun tambaya. Kan na tuno ɗayan, ba san akwai wanda ya tuno ɗayan ya faɗa. Wato na farko shine abin da ya sa ɗa yake kama da uba. Idan ya kasance ruwan namiji ya riga na mace, to sai ɗa ya kama da shi. In na mace ne ya riga namiji, to sai ɗa ya kama da ita. Abin da kuma 'yan aljanna za su fara ci shine autar hanta ta kifi. Amma to yana jin haka yace ashhadu Allah ila ishe, to amma ba zan musulunta ba yanzu tukunna. Abin da ya kamata sai ka kirawo Yahudawa sun zo ka tambaye su ni waye tukunna. To na san halinsu, sun iya ƙage, sun iya jamhuru da sharri. A kira Yahudawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ku, yace Abdullahi bin Salam menene a gurin ku, yaya matsayinsa yake? To a ai wani ai shine zaɓaɓɓe a cikin ɗan zaɓaɓɓu, kuma mai gaskiya ɗan masu gaskiya, maɗaukaki ɗan maɗaukaka, shugaba ɗan shugabanni. Ce to yanzu da za a ce ya musulunta, sai ce a ina a billahi, ta ya za a ce ya musulunta? Ai ba zai musulunta ba. To dama yana can a rakaɓe a baya, yana jin sun kawo nan kawai sai ya fito. Ya fito a gabansu, a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sai kuma suka ce to shine mafi sharri a cikinmu kuma dan mafiya sharri. Shi ce to ya rasu, dama na gaya ma wannan nake gudu, dama na ce sai sun fito sun faɗi ni waye. Gayi sun faɗa ɗin ma, amma yanzu ka ga sun ware. To saboda haka sai suka ce idan da alheri ne musuluncin ma sabaquna in, babu yadda za a yi irin waɗannan su riga mu. Wani lam ya ta dubi fasalikun haza ifkun kadim. Saboda haka haka kafiri yake. Annabin nan sallallahu alaihi wasallama, kamin yadda shi kansa Abu Jahal yake faɗa, ce mutumin nan fa ba fa makarici ne ba, tun fa yana da ƙuruciyarsa muke tare da muke ce da shi as-sadiqu al-amin, amintacce mai gaskiya. Yanzu ku ya za kuma sai bayan da ya girma ya mallaki hankali sannan kuma a ce kuma i ƙarya, wannan ba za ta yi ba. Kuma abubuwan nan da ya zo da su kenan gaskiya ne. To amma me yasa ba za ka musulunta ba? Shi ina jin tsoro kar 'yan mata su sani a waƙa. Ce duk girman nan nawa na bi wannan yaro don neman abinci, don neman na burodi, shi ne ya saka. To hujjoji da Allah su ba wannan wata shubiha ce suka kawo. To shi kuma Allah subhanahu wata'ala ga abin da zai kawo wanda zai rushe wannan din nasu. Wa min qablihi, ba ai kafin a saukar da Alqur'ani, kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai kitabun Musa.
Akwai littafin Annabi Musa Attaura. Ku Yahudawa kun yadda da shi kuke addini, da Attaura kuke addini, da ita kuke shari'a. Kun yadda littafin Allah ne. To ai a cikin kuma Attaura an ambaci cewa akwai wanda zai zo, annabi na ƙarshe, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuna karantawa. Kuma Annabi Musa alaihi salam shi ma ya tabbatar da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zama annabi ne. Kuma sannan ita Attaura ɗin imaman ne wa rahama, jagora ne, wato ita Attaura jagora ce kuma rahama ce. Duk kun yadda da wannan ko? To kuma sannan ita Attaura mai gaskatawa ce da Alkur'ani, mai gaskatawa ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in dai kun ƙi, to sai dai da gangan. Wahaza, wannan kuma kitabu ne musaddiqun, littafi ne wanda ya kasance musaddiqun lisanan Arabiya, mai gaskatawa da Attaura din. Ya yadda da Attaura, ya yadda da Annabi Musa, ya yadda da sauran littattafai ma waɗanda aka saukar kafin shi. Lisanan kuma gashi da harshen Larabci kuma fusaha, wanda yake bayani dalla-dalla, harshen ku ne da shi kuka kware, kuka gwanance, da shi kuke magana, da shi kuke rubuce-rubucen waƙoƙi da kuma huɗubobi, lakcoci. Allah ta'ala ya saukar da shi ne litunzirar lazina zalamu, don saboda kai ya Rasulullah ka yi gargaɗi ga waɗanda suka yi kafirci, ga waɗanda suke yin saƙo. Wa bishira, kuma ya zama albishir ne lil muhsinin, ga waɗanda suke muminai masu kyautata aiki. Saboda haka wannan ce amsa mai gamsarwa. To su kuwa waɗanda suka yadda da Alƙur'ani, suka yadda da manzo sallallahu alaihi wasallam, su kuma Allah ta'ala yana cewa da su: innal ladina qalu, waɗanda suka ce rabbuna Allah, Allah Ubangiji shine Ubangijinmu, sun mastaqamu, kuma suka tsaya akan haka, akan wannan tauhidi, akan wannan imani, kuma suka tsaya da tsayarwa da shari'a. Fala khawfun alaihim, ba su jin tsoron abin da zai zo nan gaba, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi baƙin ciki na abin da suka bari a baya ba. Allah ta'ala zai kula da komai nasu ko da ba sa duniyar, zai kula da iyalansu, zai kula da dukiyarsu. Saboda haka mumini wanda ya imani da Allah ya zauna a duniyar nan gaba gaɗi, mutuƙar cewa dai lalle ya yi imani da Allah kuma sannan ya tsaya akan haka har ya mutu, to kada ya ji tsoron komai. Ba abin da zai same shi naƙi a nan gaba, ko a ƙabari, ko a tashin alkiyama, ko ya ji tsoron zancen wuta, ko kuma nan idan ya bar gida ya ji tsoron iyalansa, kar wani abu ya same su, kar talauci ya same su, kar wata masifa ta same su, kar wani bala'i. Duk Allah subhanahu wata'ala imanin nan nasa shine wanda zai kare iyalansa. Mutanen nan waɗanda Allah subhanahu wata'ala, samari da Allah ya ambace su a cikin Suratul Kahfi, waɗanda Annabi Musa ya ɗaga katanga don kar ta faɗa a kan taskarsu, a kan dukiyarsu, marayu ne, gulamai ne yatimai ne fil Madina, kuma ta hatahu kanzulan wa kana abuhuma salih. Arada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yasira kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altu min amri.
To sai Allah Ubangiji ya yi nufin cewar idan suka girma za a fito da wannan taska tasu su amfana da ita, sauran ma al'umma halittu bayan Allah su amfana, na dukiya ce mai yawan gaske. Saboda haka da na ga wannan katangar in ta fada a kai shi kenan sun rasa wannan taska tasu, kuma ba wanda zai taimaka musu. To wani shine da za ta yuridu an yin ƙardafa a kama katangar ta kusan faɗuwa, shi kuma sai ya tayar da katangar sai ta koma daram yadda take. Ta lattakata laushi ta lattakata alayhi ajira. Ka ga wannan aida ka ga dama da ka karɓi lada ko? Sai ce ban hana ka ba, na kwabe. To saboda kai shi kenan mun raba garin, ba ni ba kai. Ji Kidir alaihi salam. Menene ya saka shi Annabi Kidir ko wannan bawa salihi ya taimaka wa'annan marayu, ubansu ya mutu? Me yasa? Wa kana abuhuma saliha. Kawai saboda ubansu salihi ne, ya yi imani da Allah, ya yi istiƙama, a hakan nan in mutu. Su saboda haka Allah ta'ala ba zai tozartar da abin da ya bari ba. Gashi baya nan din ya mutu, amma Allah da kansa ya turo wa'annan annabawa sun zo sun taimaka wa'annan marayu. To haka abin yake, duk sanda ka zama na kirki kar ka ji tsoron komai don ka bar zuriyarka. Ko da ka muke wa shi Khalifa Sheikh Isyaku Rabiu, Allah ta'ala ya ƙara masa rahama, babu abin da zai taɓa gidansa ko zuriyarsa ko haularsu, babu. Insha Allah haka gidan zai zauna, tun da kyakkyawar zuciya da yake da ita, bai taɓa bambanta mai wannan aƙida da wannan aƙida, bai taɓa bambanta wannan da wannan ba, da 'ya'yansa da 'ya'yan da ba nasa ba da 'ya'yan uwa duk ɗaya ne. Ko daga wannan gashi nan jininsa ne a zaune, haka halinsa yake. To babu yadda za a ce bayansa ta tozarta. To daga muna ci gaba da yi musu addu'a, kuma muna ci gaba da fatan halifanci ya tabbata har hatta nana na inda ana magana halifanci yin ɗariƙar Tijjaniya, halifanci ne na Sheikh Ibrahim Niyas. Abinda muke fata kenan. Shi Alhaji Abdulsamad, Allah ta'ala ya ƙara masa arziki, ya ƙara masa dukiya, ba ma wai ya zama sarkin dukiyar Afirka ba, ya zama na duniya. Wa ma zalika Allah bi aziz. Wani ma ya zama, bare wanda ya kama Allah, bare wanda ya kama Qur'ani, bare wanda ya kama manzo sallallahu alaihi wasallam, bare wanda ya kama Alqur'ani da makarantan Qur'ani, bare wanda ya kama fakirai, bare wanda ya kama zakirai ahlullah, bare wanda yake taimakawa musulunci. Kowane irin musulunci ka zo da shi, miƙaƙƙe ne, karkacacce ne, tun da ka ce kai musulmi ne, to ku insha Allah zai taimaka maka kamar yadda zai taimaka kowane irin musulmi. Ya taimaka wa na kusa, ya taimaka wa na nesa. Saboda haka babu inda alherinsa bai shiga ba. To babu shakka Allah ta'ala ba zai tozartar da zuriyarsa ba. Da alkawari na wannan aya da muka karanta, da alkawari na kuma abin da Allah ta'ala ya faɗa a waccan aya ta Suratul Kahfi, da kuma cewa duk waɗanda suka yi wannan la khawfun alaihim wala hum, haka nan ya faɗa a sanda muke karanta Hamin as-Sajada, innal ladhina taqamu, innal ladhina qalu rabbuna thumma istaqamu tatanazzalu alaihim malaikatu alla takafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya. Duk wanda ya kasance wato ya tsaya yayi istiqama, ba ruwansa kawai, duk sauran kuma Allah ne shine duk zai masa komai, sai dai ya ga suna faruwa kawai automatically. Abin da yake so kawai sai ya ga ya faru fiye da yadda yake son sa, wanda baya so kuma sai ya ga ya faru fiye da kandama shi bai tsammani ba. Saboda mala'iku ne suke sauka ta tanazzal, ba nazal ba ta sun sauko ba, ko da yaushe saukowa suke masa albishin cewa Allah khawfun alaikum wala antum, babu tsoro a nan gaba, ba abin da zai same ku na tashi hankali, kwantar da hankalinku. A baya Wala an tahzanu, kuma ba za ku yi bakin ciki ba. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Haka za su rigaya musu. To wanda zai kasance Allah ya haɗa shi da mala'ika wanda shi ne zai riƙa taimaka masa, shi zai zama majibincin lamarinsa, aiko babu abin da zai same shi, matsayinsa kuma ba ƙanƙani ba ne. Saɓanin wanda in ya zama ba mai tsayarwa da addinin ba ne, ba mai istiƙama ba ne, shi kuma shaidanu su ne za su zama majibinta lamarinsa. Alam tara anna anzalna shayatin al kafirin ta'uzzuhum azza. Ba a gani irin yadda muka aiko muka turo shaidanu zuwa ga kafirai, irin yadda suke batar da su, suke halakar da su, suke jefa su cikin masifu da tsoro iri-iri. Dukkanin jin daɗin da kafir yake da shi kullum a tsoro yake, yana sane cewa ba akan gaskiya yake ba. Saɓanin musulmi, duk abin da ya same yana sane akan gaskiya yake, saboda haka yana takawa da ƙafarsa da ƙarfi. To Allah ta'ala ka tabbatar mu daga cikin masu istiqama. Na'am.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة.
وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Allahu Akbar.
To bayan da gamawa da sakamako irin na mushrikai kafirai da kuma sakamakon muminai waɗanda suka kaɗaita Allah kuma suka tsaya akan haka, sai kuma bayani akan masu biyayya ga iyayensu, waɗanda ya kasance suke wa iyayensu addu'a, suke kyautata musu, su kuma za mu ji irin sakamakonsu. Gane cewa bin iyaye farilla ne, munana musu min akabaril kaba'ir. A kabira ɗin ma, babban zunubi ɗin ma, suna daga cikin manya-manya. Ya kamata yara matasa da dukkan waɗanda kowa dai tsakanin uwa da uba ya fito, kowane ne, duk gemunsa, duk furfurarsa, duk mukaminsa, mukami na duniya ko mukami na lahira. Annabi Adam alaihi salam, Annabi Isa shi haf ne, shi uwa ce da shi. Annabi Adam kuwa ƙasa ce, ƙasa kuma ba mutum ce, saboda ka shi ba shi da iyaye da zai wa biyayya. Amma duk sauran mai ɗaukaka, duk annabtakarka, duk manzancinka, uwa ce da uba su ne suka haife ka. To saboda ka wajibi ne ka kyautata musu, ko kai waye, idan ba kyautata musu ba, ba za ka shiga cikin aljannar Allah ba. Allah ta'ala ya ce wa wasainal insana Mun umarci mutum, mun mar wasiya, lalle lalle ya kasance da me muka yi mar wasiya husunan, kuma yadda ce ihsanan, husunan kyautatawa biya walidaihi ga iyayensa. Kenan da uwa da uba, kaga nan sun zama daidai kenan ko? To sai kuma ita mahaifiya, ita kuma sai ta fi uba da abin da za a faɗa. Hamalatu ummuhu, uwarsa mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikinta karha, wato cikin wahala, wa wato alhu karha, ta haifi hannu cikin wahala, cikin naƙuda. Tun daga ɗaukar cikinsa wahala take iri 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 iri. Takan shiga cikin halin waham. Waham, me waham? Da haƙarin ba wai da hababba ba. Waham, waham shine ka riƙa, mata suke waham kawai, masu ciki ta riƙa sha'awar abin da babu. Na gani ana kawa har a cikin fina-finai suna nuna irin wannan, ga cewa mace mishi ta ce mijin kawai ikawa mata kaza, sai bayan ya kawo kuma ta ce a ba wani take so ba, abu kaza kuma. A cikin neman wato abin da babu, cikin dare kawai sai ta ce kai in ban da kirgi shi ne kawai take so, ko kuma da gwalo irin wanda ake rini. Wata kuma ta ce sai dai a samu takalmin danko, shi take marmari dole. To abubuwa dai waɗanda ya kasance dai wato masu ban mamaki da wahala. To wannan shine waham. Ga abinci, ga shinkafa, ga kaza, ga kwai, ga duk wannan warin su take ji. To don Allah in ban da shiga wannan wahala, abin da mutane suke ci ba ta san sa, abin da suke sha ba ta so, kuma tana jin yunwa, ita tana so abin cikinta yana so. Shi ne wannan waham. Ga tashin zuciya, ga cuce-cuce iri-iri, kuma abin takaicin da za ta je asibiti kuma ba za a ba ta maganin ba. Haka yake a yanzu, ba wani mahaukacin likita mace mai ciki, cikin bai kai wata 4 ba, ta je ta ce ina ciwon ciki kuma ya kawo maganin ciwon ciki ya bata, ko ina son cin abinci ya kawo maganin cin abinci. Dole sai dai ta yi haƙuri, ta yi haƙuri da baƙin cikin ba magani, ta yi haƙuri ga cuta kuma tana damunta, kuma ga fargaba irin wannan halin nawa ne suka mutu. Ciki gashi ya shiga, bata san yadda za su rabu ba, za su rabu da daɗi, za ta rayu ba za ta rayu ba, saboda ƙafarta a lahira take, ƙafarta a duniya. Duk mai ciki a haka take.
Kwana na uku kenan.
To,
Kwana na uku yau na huɗu kenan.
a haka. To kaga, to alhamdulillah, Allah sai kai lafiya. Dan kai ma mai imani ya Sardaunan mahaddata. Wallahi mai imani akwai wanda sai ya ga alamun ta fara naƙuda zai sa ƙafa ya bar gidan, ba zai dawo ba sai in ya ji ko in ta mutu ko ta haihu. Suna nan. So daga ɗa in ka ce uwa ce ta yi ta mai shi, ba za ka ce a ba. Shi fa sau ɗaya ne kawai in za ce ma wahala ya sha, sau ɗaya ne, ballantana ma ba wahala ya sha ba, a cikin nishaɗi ya kasance a wani lokaci. Daga sannan ita kuma ya haɗa ta da Allah ƙaƙai, ko ya zama ajalinta, ko ta rayu ko ta sha wahala. Kaga dai ta zo ta yi ta ɗaukar wannan cikin har wata 9 da wani abu. Idan ta zo wajen haihuwar naƙudar, ta yi ta murƙususu, ta yi ta shan wahala. In zai fito fa, ka duba fa, mutum ne fa, kuma kai la'akari da ta inda fa zai fito fa, mutum ne fa da kai da kafaɗa fa zai yunƙuro ta wata 'yar ƙofa ya fito, duk sai ya bankare ta gabaki ɗaya, Ka riƙa jin kawo a duniya take, a lahira oho. Saboda ka babu zafi irin wannan, babu ciwo irin wannan, ba abu mai haɗari irin wannan. Kuma idan ya fito ɗin, wai ba ta huta kenan ba fa, daga nan kuma za ta shiga wata kuma sabuwar wahalar kuma har yanzu. Ita ce shayarwa, ita ce tsabtace kanta, ya yi mata kashi, yi mata fitsari, nan ga jini yana ta bulbulowa ko da yaushe, kila har yayi wani kwana 40 jini fa ita zuwa jikinka. Bayan ta gama wannan nifasi kuma a nan ga a ita ce a yi wanka, wanka da ruwan zafi da ruhu, a zo a yi ta a dukanta da tsabga ruhu kamar yadda ke al'ada a nan, ruwan zafi kuma fa tafashashe fa, har sai an kwana 40 ana yin wannan. Irin abin da za ta ci shi ma har yanzu dai duk siffofinta sun canza, inda suke kyawawa sun koma munana, inda suke da tsanani sun saki, ta koma wata iri, ta samu kanta da kyar. Haka za ta zauna ba bacci, kai kana sharar bacci, motsi kaɗan yaro ya ta ishe yana son nono, motsi kaɗan, motsi kaɗan, ya yi ta kuka ba gaira ba dalili, a bashi nonon ba zai karɓa ba, a bashi ruwa ba zai karɓa ba. Haka za ta yi ta fama, ta yi ta fama, ta yi ta fama, ta yi ta fama har zuwa banda maganar tumbuɗi, banda maganar kashi, banda maganar bashi nono, ya cije ta, ya kushe ta. Sannan kuma har a kai ga zancen yayewa. In an fa yaye ɗin, wata in ta yi sa'a bai sake dafke da kuma wani cikin ba har ta kai ga yaye. Wata kafin a faɗi, kafin a kai wa'annan kwanakin da za a faɗa na yaye, ta an sake yin wani ciki. Bata gama da hutawa da wannan ba, an sake yin wani. Bata gama ba an sake, bata gama ba an sake. Wata ba sai ta haihuwa 10, haihuwa 20, 10, 12, 13, 14, mun sha ganin masu 17, kuma kowace da irin wahalarta. Ga tarbiyyar yaron, ita za ta zama da yaron nan fa tun yana shekara 1, yana shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5, duk fa suna tare. A sannan kila ko waɗansu su ma guda uku ƙanana, duk ita ce fa, ita ce wankansu, ita ce saka musu tufafi, in 'yan mata ne kwalliyarsu, ɗan kunnensu, wane ne, duk ita ce fa. Kai ka da wani wanda to ban san kai ko kana sawa ƴaƴanka ɗan kunne, ka samu takalmi in za su makaranta, babu, duk ita take yi. To saboda haka ne ya kasance shi namiji ya zama cewa za a yi masa biyayya, girmamawa, ko kuma haƙƙi na namiji da yake kan ɗansa shine wato guda ɗaya, ita kuma uwa guda uku. So da Allah mai adalci. Kuma sannan ya ce kuma aljanna ta hata a ƙadamin ummahat, aljanna tana ƙarƙashin diga-digin iyaye, sai kai musu biyayya iyaye mata su shiga, ka shiga aljanna. Kuma Allah ta'ala ya nemi a girmama mace, a tana uwarka ko tana ‘yarka ko tana ‘yar uwarka ko kuma musulma ce dai haka ko tana matarka. A kowane ɓangare Allah ta'ala ya ce a girmama mace. Ba kaman da ba da ake binne su da ransu, ba kaman da ba da za a kai su kasuwa, yadda za a kama kaza da akuya da tunkiya ka kai kasuwa ka sayo, in ka ga wata kuma a wani kai ma ka sayo, kai canji ka kawo. Ba a daɗe da wannan ba kafin bayyanar addinin musulunci, kai bayan addinin ma ya bayyana haka aka ci gaba dai, duk bai fi shekara 200 ba nan. A Indiya idan ka mutu matar ka tana ji tana gani, haka za a haɗa da ran ta a haɗa ku gaba ɗaya a ƙone. Majalisar Ɗinkin Duniya ba a daɗe nan ba suka yi taro, wai shin mace ma mutum ce kuwa ko dabba ce?
Ba da dai ɗan rinjaye ba yawa dai aka ce mutunci. To haka ake ce. To kaga addinin musulunci shine ya kawo mata yanci. Duk watan March ne ko August ne? 8 watan March ne ko? Ranar duniya, ranar mata ta duniya. Ni dai ban dai tabbatar tukunna ba, ni ne nake cewa ko din, amma kai in ka tabbatar to sai mu gaya mutane. Inda kaman 8 ga watan 8 ne to ba zan shakka ba, saboda akwai dalilin da zaka iya haddace dandanan. Ina jin 8 ne ga watan, akwai ranar mata, yanci na mata. To saboda haka ita ce wannan. Su bai fi shekara 100 ba fa suke neman yancin kansu, har yanzu ba su samu ba. Matan duniya a yanzu, matan Turawa, matan yamma. Wa hamluhu sai zama ɗaukar cikin, wa fisaluhu da yayewa, salasuna shahara, wata 30. Akwai lokacin da sai na Usman aka ce da shi wani mutum ya auri mace, amma wata 6 daidai wa daida ta haihu. Aka kawo ta, ya yi umarni a je a jefe ta. Sai na Ali ya ji ya zo ya ce a'a, ai a can a sotin Lukman Allah ta'ala yana cewa wa fisaluhu fi amai, yayewa yaro zai riƙa shan nono yana shan, ba za a yaye har sai ya shekara 2. Shekara 2 shine wata 12 biyu sau biyu, kaga wata 20 kenan da 4, saura wata 6. To wata 6 shine ciki a kuma haihu. Haka har yanzu walwalida da yurdina awladahunna hawlayn kamil liman arada hawlayn kamilayn. Iyaye suna renon 'ya'yansu haulaini. Walwalidati yurdi'ina auladahunna ko auladahunna haulaini kamilaini, suna shayarwa da 'ya'yansu haulaini kamilaini, shekaru 2 cikakku. Liman arada an yi tumma rada'a, ga wanda yake so ya cika shekarun shayarwa. To daga nan har an tura fa za a jefe ta. Wani sun ce ma kan aje an tara an je, wani sun ce a'a ta haifi ɗan, da ta haife shi sai ga shi kamar su ɗaya da uban. Shi da kansa uban ce wallahi wannan ɗana ne. Saboda haka yanzu za mu gane cewa a mudda, aƙalla mudda, muddatul haml, mafi ƙarancin da ciki zai zauna ya kasance idan aka haifi, wato a haife shi ne wata 6. Duk wacce ta yi aure, bazawara ce, budurwa ce, karuwa ce, a ina ma aka auro ta, in dai har ta yi wata 6 a gidan ta haihu, to ɗan na wannan mijin ne, bai isa ya ce ba ɗansa ba ne. Ko da wata 6 ne ba kwana 4 ma, ai watannin sukan yi nukusa ne, ɗansa ne. To haka idan ya kasance mace, ko da fa matan nan misali an sake ta, ta yi wajen shekara 2 misali, sai ta yi aure, amma sai ta haihu ba ta kai wata 6 ba, to ɗan kuma na wancan mijin ne wanda suka rabu ko shekara nawa ne, ba shi da iko da zai ce ba nasa ba ne, sai dai su yi li'ani, yin yadda Allah ta'ala ya faɗa a suratul Nuri. Kuma har yanzu mutane da wannan galibin ƙasashe da wannan ake shari'a. Hatta iza balaga ashuddahu, har sai sanda ƙarfinsa ya kawo. Wato an ce shine yaro ne aka haife shi Yana nan, yana nan, yana girma, yana girma, har sai sanda ya kai shekara 33, shine cika. Sannan ƙarfinsa ya cika, hankalinsa ya cika. Wa balaga 40 sanatan, ya kai shekara 40. To wannan shine ƙarshen cika kenan. Duk wanda ya kai shekara 40, to hankalinsa gaba ɗaya ya gama cika, ƙarfinsa gaba ɗaya ya gama cika, duk tunaninsa, komai da komai wanda Allah ta'ala zai masa, Allah subhanahu wa ta'ala duk ya kammala mar komai na halitta. To sai kuma ya ce ƙala rabbi auzi'ini, Allah kai min ilhama, ka sanar da ni an ashkura ni'imata kallati an amta alayya, na gode wa ni'imar da kai mini, na gode maka saboda ni'imar da kai mini, wa ala walidayya, da ni'imar da kai wa iyayena, wa na amala salihan, ka taimaka min da yadda zan yi aiki kyakkyawa, sali wani aiki kyakkyawa sosai. Saboda haka aka mai da shi na kira, ba wa an a'amila saliha ba, salihan, wani irin aiki kyakkyawa, tarar dahu, wanda za ka yadda da shi, wa asalihi li fi zuriyati, kuma zuriyata kuma ka gyara min ita, iyalaina, iyayena, sannan kuma ‘ya'yana, matana, ‘yan uwana, ka kyautata su, ka gyara halayensu, su zama masu tsoron Allah, su zama salihai. Inni tubtu ilaika, ni mai tuba ne zuwa gare ka, ina neman gafarka. Wa inni minal muslimin, ina da cikin musulmi. Wannan aya ce wace kowa da kowa an ce an saukata ga Sayyidina Abubakar. Shine ya kasance yana tare da manzo sallallahu alaihi wasallam tun lokacin kafin a aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, dama abokinsa ne shi. Lokacin shi yana da shekara 18, manzo sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 20, wato shekara 2 ce tsakaninsu. To suna tafiye-tafiye. To sanda suka yi tafiya irin ƙasar Sham da ake tafiya fatauci, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna gindin wata magarya, sai shi sai na Abubakar ya tafi wajen wani malami irin na Yahudawa don yi mata tambaya akan addini. Da ya je yana tambaya shi, wancan wane ne a gindin bishiya? Ya ce ai shine Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Sai ce ya sunansa? Kaji ce to ai shine annabin na wannan zamani. Tun da annabi Isa alaihi salam ya zauna a gindin wannan magariyar, ba wanda dama mu a sannan mu zai zauna gindin wannan magariyar idan ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saboda sai ya riƙe a sannan bai fi shekara 18 ba, yana nan yana sana yana har sai da ya kai shekara 40. Saboda haka babu wani annabi wanda aka taba aikuwa sai in ya cika shekara 40. Da annabi sallallahu alaihi wasallama ya cika shekara 40, sannan shi kuma shekarunsa 38 kenan ko? To shi kenan. To da ya cika shekara 2, kaga ya zama 40. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da musulunci, ai kaga koyaushe zaka ji a cikin manya shi ya fara musulunta, shi sai na Abubakar. To yi ci gaba da ayyuka irin na mai sunan sarki, ya ci gaba da aiki irin na musulunci, yana bin annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa. Sunan Saidi Ringin sarki wanda ɗansa ya zo jiya ne, a yi shi ta ɗin ake cewa saidi. Duk in kan ji a ce sahabi, to duk Abubakar ake nufi. A Sokoto ana yawan sa suna sahabi sahabi. To haka ma in ka ji an ce saidi. To saboda haka da ya kai shekara 40, hatta iza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, ya kai shekara 40, to yi ne to sai ya yi wannan addu'a. Addu'ar kuma Allah ta'ala duk ya karɓe ta. Shi kaɗai ne a cikin sahabbai wanda shi musulmi, ubansa musulmi, Usman ibn Abu Kuhafa, sannan kuma ‘ya'yansa Duk musulmi matan, duk musulmi 'ya'yansa maza da mata, matarsa ma Kutaila ita ma musulma, da akwai uwar shi kansa ma Abu Kuhafan Kaila ita ma musulma, duk haka dukkan zuriyarsa gaba ɗaya ba wanda bai musulunta ba. Ayar ma da za a kawo nan gaba wacce take ce Abdullahi Abdurrahman bin Abubakar a kansa ta sauka, malamai da yawa irin su Ibn Kasir sun soke, sun ce ba haka bane. Dukkanin zuriyarsa gaba ɗaya ba wanda bai musulunta ba saboda albarkar wannan addu'a. Saboda ka wannan addu'a muhimmiya ce, da ita da ta ƙarshen kusa da ƙarshen suratul Furqani, rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. To a guguje mu sauri sai mu kai ɗaya ayar wacce ita kuma ta saɓanin wannan, wanda shi kuma ba mai biyayya ba ne. Na'am.
والذي قال لوالديه أف لكما تعدانني أن أخرج وقد خلت القرون قبلي وهما يستغيثان الله الله ويلك آمن.
Ba a gama ba, na tuno. Laha. Ko ma sake karantawa.
والذي قال لوالديه أف لكما تعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبل وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا
illa asatirul awwalin. So su sakamakon masu biyayya ga Allah subhanahu wataala, masu biyayya ga iyayensu, masu kyautata wa iyayensu, kamar sayyidina Abubakar da sauran wannan. Idan an ce an saukar da aya ga wane, to wai ba ana nufin kuma shi kenan ba. Idan da shi ne, to tun zamanin annabi kawai sai a naɗe Ƙur'anin kawai a daina aiki da shi. Ai wato ba a amfani da kususul sabab kawai ai an saukar dan kaza ne, a me ta faɗa ma'anarta da shi ake aiki. Ulaka irin waɗannan su ne yutaqabbalu anhu ahsanu ma amilu, su ne waɗanda ake karɓar mafi kyawu daga cikin abubuwan da suka aikata. Wa yutajawazu, kuma a kau da kai a yi afuwa anhum fi ashabul janna. Wa yutajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna, duk zunubansu a gafarta musu saboda su suna da cikin 'yan aljanna. Saboda haka duk wanda ya kasance yana kyauta iyayensa dan aljanna ne. To sai kuma wannan da aka karanta ko ita ce wallazi qala liwalidayhi, wanda kuma yake cewa da iyayensa uffin lakuma, yana gaya musu magana. Uffin ita ce mafi ƙarancin magana, ko a ce kaman tsaki ko kuma gajan haƙuri, ya wacce take nuna kaman ya gaji da su, ko kuma abin da suka faɗa bai yadda ba, ko ya tara fuska ko ya tsine fuska. Suna ce da shi idan an mutu za a tashi, saboda ka yi imani da wannan. A ta idani ne yanzu za ku riƙa yi mun wani alkawari ko barazana an uku raja, idan wato idan mutu kuma za a fitar da ni ranar tashin alkiyama. Wa qad kalatul qurun, inda za a gane wannan magana ba gaskiya ce ba, idan na mutu za a tada ni, wannan ba gaskiya ce ba. Alqurun ai akwai karni karni waɗanda suka shuɗe, ina adawa da suka mutu, ina samudawa, ina kakannin kakanninmu na da. In gaskiya ne da ba mu ga wani an tada shi ba. Buhuma ya sagi sanillah, har suna neman taimako da Allah subhanahu wata'ala, ko dai akan wannan rashin kunyar tasa, ko kuma akan Allah ya taimake su ya musulunta, ya yarda da cewa idan an mutu za a tashi kuma za a yi tashin alkiyama. Suna ce da wailak, Wato halaka ta tabbata gare ka, amma su ba halaka suke ne kamar dai wato suna so dai ya tsorata ya musulunta. Inna wa'adallahi haq, ai alƙawarin da Allah ya ce in amur za ta yi gaskiya ne, akwai tashin kiyama. Fa ya kulu, amma sai ba su amsa, ma haza illa asatirul awwali, wannan ai bai kasance komai ba sai dai tatsuniya irin ta mutanen da. Allah ta'ala ya kare mu. Don takardar bangar in akwai koda minti ɗaya kai wanda tangarɗa da aka samu ne wajen abin nan, wajen kwamfuta, wajen wutar lantarkin ma ta mutu gaba ɗaya, solar ma ta mutu. Mun faɗi alkabiru jiya, to almutakabbir fa duk dai daga jikin alkabiru da alkibir, daga nan aka yi ishtiƙaƙinsa. Shi kuma mai karanta shi zai samu abin da ke jalala da bayyanar alheri da albarka. An ce wanda ya karanta shi, wato ranar da aka kawo masa amarya, ranar farko sanda aka kawo maka amarya sai kai ta karanta almutakabbiru kafin kusance ta, to duk sanda Allah ta'ala ya kaddara aka samu ciki, to zai kasance lallai wannan kamar ma magani ko da can baka rara ce, to za ta zama za ta yi ciki kuma za ta haifi ɗa namiji har yanzu, kuma ya kasance salihi mutumin kirki. Ina fata an yi. Shi mutumin na ban sani ko yayi. Ana karantawa ne kafa 10, karka ce ba a faɗi adadin ba. To akwai kuma kamar yadda mukan kawo yadda shi kuma al'imam Suhrawardi yakan cewa shi kuma yake akwai irin yadda ake sarrafa wannan suna ta cewa ya jalilu almutakabbiru, almutakabbiru ala kulli shay'in, fal adalu amruhu wasidqu wa'aduhu. To wannan kuma wanda ya kasance yake karanta shi har zuwa wani lokaci, Allah ta'ala zai ɗaukaka darajarsa, ya buwaya al'amuransa, babu wani mutum wanda zai iya yin galaba da shi ko ya iya shin kare masa ko kuma ce wai zai gasa da shi, mutum ne ko aljani ne, in dai a wannan filin duniya ne da izin Allah ta'ala. Kuma hanyar da zai ce wai zai gogayya da shi ko ta wani hali ne, to insha Allah to sai ya fi shi. Shi kuma al'aziz, mun kan al'aziz al-hakim, shi kuma dama samun wadata da samun buwaya ne ga wanda yake karanta shi. Wanda ya karanta shi kafa 40 kwana 40 a jere, to Allah ta'ala zai taimake shi akan abin da duk yake nema, sannan ya buwaya shi, ya saka shi ta irin yadda ba zai ƙara neman wata buƙata a wajen wata halitta ba. Allah zai wadata ya da kansa irin yadda ba zai nemi komai a gurin kowa ba. To Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inna nas'aluka al-ghina anin nas. Kuma insha Allah gobe shine za mu rufe wannan karatu da Allah wanda ba dai magaita, amma tunda akwai manyan da za su zo, muna fata wanda yake nan yana iya gaya wanda yake gani ya dace. Amma ƙarfe kamata yi daga dai 4 zuwa 4:30 an haɗu, saboda akwai Sardaunan Kano, ministan ilimi, gwamna na jihar Kano na da Malam Ibrahim Shekarau, shi ya sa rana ya ba da lokacin da kansa ƙarfe 4:30. To saboda haka muna fata za a zo da wuri, ba kamar yadda muka saba fitowa ba, kuma za a fito da wuri saboda wannan dan a kammala da wuri, An san sauka ce, kila akwai waɗansu abubuwa ma da za a yi. To idan ya kasance lokaci ya ƙure kuma ga lokacin shan ruwa, to sai lokacin ya zama cewa kuma an yi abubuwa a gurguje ba irin yadda ake so ba. Kuma dama dai nan wajen abin nan masoya ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, a iya ko wata kasida ma ko ta marhabin ko kuma ta in an kammala duk ana iya yi. Allah sa'ala ya saka dan mun ga gonarsa nan kuma an yi ƙunshi a yi da makura shi ma ta ma yau na ji har tarihinsa ya kawo dan Tudun Maliki. Duk mun ji wannan. Yana nan? A to ai shine ya to wannan shigar da kai tantani kan ne ai sa ban gane ka ba Isma'il ne. To kaga shi ma da ina fata kayi wa amaryar da muka ɗaura aurenta. To Allah ta'ala abubuwan da muka karanta Allah ya sa mun yi daidai.
Amin.
Mu duk wanda ya ce yana ƙaunar mu muna ƙaunarsa.
Gaskiya ne.
Wanda ya ce baya ƙaunar mu kuma wannan da shi da Allah ba ruwanmu da shi. Wannan addu'a da muka bayar mu irin ta muke fata. Ai idan ya zama cewa Allah ya wadata ga koma shi kenan ba ruwanka. Muna fata Allah ta'ala ya ci gaba da wadata mu, ci gaba da wadata ku.
Amin.
Lokacin yayi nisa. Allah ya nasalu salata wassalamu ala subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى.